Sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, sannan mu kuma da sake kasancewa tare a daidai wannan lokaci, inda tuni kamar yadda sanarwa ta gabata kun ji cewa a wannan Lahadi, kamar yadda aka saba kowane mako, za mu sake karɓar bakuncin shugaban ƙungiyar Arewa Media Group, Alhaji Abdulmajid Danbulki Kwamanda, kwamandan siyasar arewacin Najeriya, kwamandan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, kwamandan gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Yau shirin namu na haɗin gwiwa ne tsakanin gidan rediyon tarayya Pyramid FM da ni Mas'ud Mato Garo nake wakilta, sai kuma gidan rediyon Aminci da ke nan Kano, wanda abokin aiki na Aliyu Sufyan Alhassan. A yi wa jama'a sallama.
To masauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan dare.
To, Alhaji Abdulmajid Dan Bilki Kwamanda, shugaban ƙungiyar Arewa Media Group, ya riga ya iso, kuma za mu kwashe kimanin sa'o'i 2, wato awa 2 kenan, muna tattaunawa kan al'amuran da suka shafi siyasar ƙasa, jihar Kano da batutuwa na mulki da jagoranci. Amma kafin in je gare shi, za mu sanar da masu sauraro cewa ga masu bibiyan mu ta shafukan yanar gizo, za su iya kallon wannan hira kai tsaye a shafin www.mastv.com.ng, www.mastv.com.ng, ko kuma a shafin Facebook, sai a rubuta Facebook @mastv4u, Facebook @mastv4u. Twitter ma sai a rubuta Twitter @mastv4u, Twitter @mastv4u, Instagram @mastv4u, Instagram @mastv4u. Sai kuma za ku iya kallon mu ta shafin YouTube. Da zarar kun rubuta Mass TV, za ku ga wannan shirye-shirye namu tare da Alhaji Abdulmajid Dan Bilki Kwamanda. Da wannan nake cewa shugaban ƙungiyar Arewa Media Group, Alhaji Abdulmajid Dan Bilki Kwamanda, a madadin ɗimbin masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, Kwamanda, abubuwa da dama sun wakana a fagen siyasa a Kano da ƙasa baki ɗaya, ga kuma jagoranci ƙarƙashin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Kai tsaye za mu sada ka da al'umma domin mu ji ta ina za mu kamo shi wannan shiri a yau.
To, a'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukan yabo da godiya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan Allah ya haɗa mu a waɗannan gidan rediyoyi masu albarka, Pyramid Radio da kuma wannan rediyo mai albarka, Aminci Rediyo. To muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya amince mana abin da za mu faɗa ya zama daidai. Dukkan kuma kurakurai muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu. Tsira da amincin sai ƙara tabbata bisa fiyayyen halitta, manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Al'ummar jihar Kano, bana ce al'ummar Najeriya da kuma al'ummar da suke sauraron mu a duniya baki ɗaya, ina muku gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To Masa'udu Garo, ka san a koda wani lokaci ita siyasa, duk lokacin da aka kada gangar siyasa, 'yan siyasa sukan tada tsimi, watan wani irin dafi ko kuma wani irin shiri ya tashi, har wasu suke cewa shekarar mutum bai isa ba ta kama, a yanda suke faɗi. To amma sai na ga akwai gyara. Babu wani isasshe a duniya banda Allah subhanahu wa ta'ala.
Haka.
Babu wani hukunci da ike tabbata tabbatacce in banda hukuncin Allah subhanahu wa ta'ala. Komai ƙararre ne, komai fararre ne, amma hukuncin Ubangiji subhanahu wa ta'ala baya ƙarewa, bai da farko bai da ƙarshe. To shi yasa kullum nake so in gyara mana kalma ta mu 'yan siyasa da muke faɗi da sauransu, ko kuma a ce kakar masu buƙata ta taso. Don haka sai kaga wasu kuma 'yan siyasa sun ɗana baka su ce Allah ya kai mu lokaci kaza, don haka abin da muke za, abin da yake za a rama. To kullum idan ka tsaya akan adalci da gaskiya da riƙon amana, wallahi babu abin da zai tunzura ka game da sauran wasu 'yan siyasa da ba su da aƙida. Yanzu idan ka ɗauko jagora na a siyasa, mai girma shugaba Muhammadu Buhari radiyallahu anhu, Allah ya ƙara yadda da shi, za ka ga cewa duk inda ba ka ƙaunar mai girma shugaban ƙasa, ko kana adawa da shi, ko kana dukkan wani abu na watan kamanceceniya, watan ta ƙiyayya, sai dai ka ƙi shi akan abu biyu ko zuwa uku. Ka ƙi.
Ƙi shi akan aƙida, ka ƙi shi akan gaskiya da tabbatar da gaskiya da adalci, ka kuma ƙi shi akan ba zai yadda a fito da kuɗin talakawa a raba akan faifai a ɗiba ba. Duk waɗanda suke ƙinsa sai dai su ƙi shi a haka. To alhamdulillah, ina gode Allah subhanahu wata'ala da jagora na ya zama abin alfahari na, ya zama abin alfaharin Najeriya, ya zama abin alfaharin Afirka, ya zama alfaharin duniya baki ɗaya. Bana jin akwai shugaba da ya sami yabo a tarihin Najeriya a siyasance irin mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Duniya ta yadda cewa mai gaskiya ne, ta yadda ba maƙaryaci ba ne, ta yadda ba azzalumi ba ne, kuma ta yadda cewar lokacin da Najeriya mutuncinta i zube ƙasa wanwar, wannan galibi ma wasu 'yan ƙasar nan ba sa amfani da watan takardar tafiya ta fasfot zuwa wata ƙasa da fasfot ɗin Najeriya, sai dai su yi tafiya da fasfot ɗin wasu ƙasashe. Amma tunda Allah ya kawo shugaba Muhammadu Buhari, yau gashi ɗan Najeriya ya zama ƙanshin ɗan goma yake yi a duniya gabaki ɗaya. Da abin da ake zargin mu da shi, harka ta cuta, harka ta rashin gaskiya, harka ta ha'inci da sauransu. Amma zuwan mai girma shugaba Muhammadu Buhari, Allah da iko yake, duk mutumin da yake raye ya san shugaba Muhammadu Buhari ya ɗaga darajar Najeriya a ƙarƙashin hukuncin Allah. Allah ya ɗaga darajar mu saboda dalilin Buhari. Ubangiji ya ɗaga darajar Afirka ma dalilin shugaba Muhammadu Buhari. Za ka ga cewa duk inda ije a duniya, abin da ake cewa yanzu Najeriya ta samu shugaba. Turawa sun yadda duk tsananin watan amanarsu da tsananin gaskiyarsu, sun yadda Buhari yana daga cikin layinsu, sun yadda Buhari ina daga cikin layin shugabanni na kirki na duniya. To wannan ba ƙaramar nasara ba ce, wannan ba ƙaramin alheri ba ne. Don haka demokuraɗiyya a Najeriya, demokuraɗiyya ta zauna da gindinta domin ta samu shugaba na ƙwarai. Kuma na tabbata a yanda abubuwa suke faruwa a ƙasar nan, idan har mutum yana da hankali, yana da nutsuwa, ya san abin da yake yi, ina kishin kansa, ina kishin al'ummarsa, ina kishin ƙasarsa, zai so shugaba Muhammadu Buhari. Uwa inda muka ce muna roƙonsa don girman Allah a lokacin 2015 ya fito siyasa. Ka san a lokacin da aka yi zaɓe 2011 ya ce ya daina siyasa a National Conference. Ni na fara fitowa na press conference da 'yan jarida, muka ce 2015 ba mu da ɗan takara in ba shi girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ba. Kaga lokacin kuka ike yi saboda damuwa da ike da ita, inda aka shigar da ƙasar nan wani hali, aka shigar da al'umma wani hali, wannan idamu. Amma Allah da iko yake da Ubangiji, in ya ce maka kuma za ka zama, zama kake yi. Muka ba shi baki aka ringa tausarsa har Allah ya sa ya fito. To kuma Ubangiji watan da i fito da shi 2003 ya san mai dalilin da bai ba shi mulki ba. 2007 ya san mai dalilin da bai ba shi mulki ba. 2011 ya san mai dalilin da bai ba shi mulki ba, saboda duk waɗannan lokutan a wajen Ubangiji bata dace i tabbatar da Buhari shugaban Najeriya ba. Amma sai i tabbatar da shi a lokacin mawuyacin hali na Najeriya da ta shiga ciki. Ba don wani abu ba, za ka ga a lokacin da Allah ya ba shugaba Muhammadu Buhari mulki, tattalin arzikin ƙasar nan ya ruguje kaf gaba ɗaya. Zamantakewa ta ruguje a ƙasar nan gaba ɗaya. Babu yadda da juna. Sannan an hura wutar ƙabilanci, ko ta addini, ko ta yare, ko dai ta ɓangaranci. Ba wutar da ba hura ba, amma Ubangiji ya ce a lokacin zan kawo mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya zama shugaban ƙasa. To ka san hukuncin Allah, idan Allah ya tabbatar da hukunci, ko ya muku kyau ko bai muku kyau ba, haka nan za ku haƙura. Mafi ingancin ilimin bawa, idan Allah ya kawo hukunci, ya karɓe shi hannu biyu. Idan kuma wani akasi ne, hukuncin da Allah ya zarta hukunci ne mai tsauri ga al'umma, sai mu ce Allah mun karɓi wannan hukuncin, amma ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, muna neman gudunmawarka da agajinka, Allah kai ka jarrabe mu da wannan abu. To Ubangiji lokacin sai ya jarrabe mu da abubuwa da dama tun baya, kusan tun daga kafuwar mulkin demokuraɗiyya Mun shiga cikin halin ƙaƙa na kayi kamar shekaru 6 da suka huce saboda rashin zaman lafiya. Ka san mutane ba su fahimci zaman lafiya a duniya ba. Dukkan ƙasar da babu zaman lafiya, kakkai tsammanin tattalin arzikinta zai motsa, ba inda zai je. Domin a ƙarƙashin zaman lafiya ake samu ake aiwatar da kasuwanci, a ƙarƙashin zaman lafiya ake samu ake aiwatar da noma, a ƙarƙashin zaman lafiya ake samu ake tabbatar da kamfaninnika su ci gaba da aiki, a ƙarƙashin zaman lafiya ake samun walwala da zamantakewa ta al'umma, ake samun garawa dukkan wani abu. Idan babu zaman lafiya, to ina tabbatar maka abin ba zai yiwu ba. Ba sai na kawo wasu ƙasashe na Afirka ko kuma na duniya a yanzu ba, bara in kawo mana misali ƙarami ga abin da ya faru gare mu a wannan lokaci da 'yan tarzoma, 'yan tada ƙayar baya suka sawo arewa a gaba. In ka duba Maiduguri, in ka duba Yobe, in ka duba Adamawa, ka duba Gombe, ka duba Bauchi, ka duba Kananmu, ka duba wani gefe na Kaduna, ina ganin cewa mutanen Maiduguri da mutanen Adamawa da mutanen Yobe su suka fi mu shiga ƙangi na fargaba da zulumi a lokacin 'yan tada ƙayar baya. Amma abin da aka yi mana a Kano, duk wannan ike Kano ya sa gaba ɗaya rayuwa ta fita ma daga ran mutane, rayuwa mai kyau. Hujjata shine sai da aka wayi gari saboda rashin zaman lafiya sai da aka sa mana dokar ta ɓaci awa 24. Unguwar kuma baka isa ka fito ba sai dai kana cikin gida. Kaga wannan lokaci tunaninmu babu tunanin mu tafi neman kuɗi, babu tunanin mu ci abinci. A'a, zulumin 'yan uwanmu, mutane nawa aka kashe a masallaci, mutane nawa aka kashe a makarantar koyon aikin jiya, mutane nawa aka kashe a FCE, mutane nawa aka kashe a tashar mota, mutane nawa aka kashe a kasuwoyinmu. To abubuwa sai i zama mun ci gaba da wannan tunani. Kaga wannan lokaci ba ma maganar mu ci abinci. To kaga ɗan ƙaramin ma bala'i kenan.
Kwamanda, a wannan gaba, idan gwamnati ta riga ta yi ƙoƙari ta yi hoɓɓasa ta samarwa da al'umma ingantaccen tsaro, su kuma al'umman talakawan me ya kamata su yi kenan? Tunda wani zubin sai muga an ce su talakawan sun zuba wa gwamnati ido, sai ta yi musu kaza, sai ta yi musu kaza, sai ta yi musu kaza. Shin tsaro ya samu, su talakawa me ya rage su kuma su yi?
Idan tsaro ya samu a kowace ƙasa a duniya, ba a Najeriya ba kawai, su kuma talakawa sai su mai da hankalinsu akan aiki na raya rayuwarsu da kuma raya ɓangarensu da kuma raya ƙasarsu.
Mai ƙira ya tafi ƙira.
Mai ƙira ya tafi ƙira, mai wanki ya tafi wanki, mai rini ya tafi rini, mai faskare ya tafi faskare, manomi ya tafi gona, ɗan kasuwa ya tafi kasuwa. Sannan kuma sauran masu abincin da idan ma'aikatan za su ci, tunda su ma na sayarwa ne, su kuma su ba da himma akan al'amarinsu. Kada mu wayi gari mu dogara da cewa gwamnati ita za ta yi mana komai. Bara in baka misali, London su ne iyayen demokuraɗiyya da su da America. Su suka shekara 200 da wani abu, ko shekara, London ma ta wuce shekara 200 da wani abu. Amma idan ka je London ba mai zaman banza, domin ba mai baka. Sai aka ƙirƙiro wani abu, idan ka tsufa girman ka watan ya ƙare, shekarun sun kan maka, sai gwamnati take wani tallafi ta ɗauke ka, ta je ta ajiye ka a waje, ta ringa ci da kai, ta sha da kai a cikin 'yan shekarun da Allah zai baka a nan gaba. Amma kana saurayi dole ka tanadar wa kanka makomar rayuwarka, domin manya ma suna tabbatarwa da kansu makomar rayuwarsu. Mai isa idan suka yi aiki in suka tsufa za ka ga suna da fansho da gratuity. To amma ba haka ike ba mu a ƙasarmu Najeriya. Yanzu mu ɗauka ni daga kaina, ni ɗan Hausa Fulani, tunda idan za ka yi misali da abu, ka yi fara yin misali ga kanka. Yanzu misali, abin da ya sa ka ga 'yan siyasa suke yanda suka ga dama, suke mai da 'ya'yan talaka 'yan daba, saboda rashin ciwon kai, sannan kuma da kwaɗayi. Dama kuma an ce idan da kwaɗayi da wulaƙanci, kuma idan ka hau motar kwaɗayi sai ta sauke ka a tashar ladama, kowaye kai. To shi isa ka ga cewa 'yan siyasa sukan amfani da wannan dama, saboda menene? Yaranmu na farko sun ƙi yin karatu, sannan su yi sana'a su tsare mutuncin kansu sun ƙi yi. Sai dai kullum sun yarda su ne a gantali, Su ne a titi, su ne a wajen 'yan siyasa. To su kuma 'yan siyasa da ike ba aƙidar son al'umma ce a gabanmu ba, wasu daga cikinmu ba kuma ma son aƙidar watan taimakon kanmu da kanmu, mu taimaki marashi. Idan yaro ɗan talaka ne ina da basira, da ni da kai makota ne, mu ɗauki nauyin karatunsa ya gama. Wala Allah idan ya so, idan ya je gaba, ba mu yi don ya taimake mu ba, amma zai san an taimake shi, watakila shi ma zai taimaki wani nan gaba. A cikin al'adarmu ko ɗabi'armu ba mu da wannan. To shi isa su kuma 'yan siyasa sai suka mai da hankali akan lalata 'ya'yan talakawa, kar su ilimi, su zama masu shaye-shaye, su zama masu soke adda, su zama masu ɗaga barandami, su zama mutane ne da ake sama musu mota su ringa karta barandami a ƙasa suna sayowa na ko kuma mu yanke mutum kafa. Kaga wannan abin yana da ciwon gaske. Abin da isa yake min ciwo, ni na farko kullum abin da nake faɗi, ina yin siyasa don wayar da kan talaka. Duk siyasar da za a wayi gari a ce talaka ba zai samu alherinta ba, na rantse maka da Allah bana buƙatar ta. Kuma yau ba don talaka ba da na daina siyasa. Domin abin da yasa na taso cikin talakawa, ɗan talakawa ne ni, kuma ƙarewa mutumin ƙauye ne ni, gida can ɗaya can ɗaya. To wannan abun na taso da irin wulaƙancin da na ga ana wa kakanninmu ko iyayenmu na game da tozartarwa a lokacin mulkin da da sauransu. To wannan abun ya riga ya shiga aƙidata, shi yasa kaga galibi nake ƙin wasu mutane, wasu shugabanni. Saboda abin da yasa ina ganin su sai in ga lokacin da nake ƙarami da lokacin da suke gallazawa al'ummarsu, da lokacin da kusan suke taka al'ummarsu, a lokacin da al'ummarsu su ba kowa ba ne, a lokacin da al'ummarsu idan an sauka a ƙauye gaba ɗaya aka wayi gari kan su tafi sun cinye dawar da mutanen ƙauyen za su ci, dawakansu suke ci. Duk talaucin ku sai kun nemo musu kaji, sai kun nemo musu zabi da shinkafa, ko kuma daga shekara sai shekara mutumin ƙauye yake cin shinkafa, daga sallah ƙarama sai sallah babba. Amma idan suka zo sai sun wa ƙauyen nan kakat. To wannan abun ya shiga raina, shi isa kaga cewa kusan idan abu na nau'i ne na zalunci ba na son sa, kuma zan yi rigima da shi. Duk girman mutum ka zo da nau'in zalunci, zan yi rigima da kai. To wannan ita ce ta sa 'yan siyasa suka samu gaba da suka koya wa mutane zaman banza, suka lalata tarbiyyar 'ya'yan talakawa, suka gurɓata tarbiyyar da aka ba su, ɗabi'unsu duk suka canza musu saboda biyan buƙatar kansu.
To amma idan Ɗan Bilki Kwamanda ya tabbatar da cewar yana siyasa domin tallafawa shi na ƙasa wanda ake mulka ɗin, tun lokacin da kuka fito kuka dinga cewa a zaɓi jam'iyyar APC domin kawo sauyin da ake buƙata, shi matashin nan da talakan da ake mulka wani irin sauyi ya gani a ƙasa wanda zai gani ya taɓa kuma ya tabbatar da cewar zaɓen da aka yi ba a yi zaɓen tumun dare ba?
To yanzu idan muka yi magana kan gwamnatin tarayya a ƙarƙashin mai girma shugaba Muhammadu Buhari, ina ganin duk wannan yake da a raye a Najeriya, yake da tunani nasa na kansa, ba wai ya sha wani abu ba, za ka ga cewa Buhari ya yi rawar gani a abubuwa guda uku da iwa 'yan Najeriya alkawari a lokacin yaƙin neman zaɓe. Duk ɗan Najeriya da ka sani, Buhari ya yi yaƙin neman zaɓensa akan abu uku. Idan kuka zaɓe ni, ni shugaba Muhammadu Buhari a wannan lokaci yake ce mana, zan kawo tsaro da zaman lafiya a ƙasar Najeriya. Ice ni Muhammadu Buhari idan kun zaɓe ni na zama shugaban ƙasa, wannan kalamin da yake mana kenan, zan kawo muku haɓakar tattalin arziki. Idan kun zaɓe ni, ni shugaba Muhammadu Buhari, zan yi yaƙi da cin hanci da rashawa, dukkan masu ɗeba dukiyar mutane sai an gurfanar da su gaban kotu. To yanzu a ku 'yan jarida da aka yi wannan abun a gaban ku, a abu uku ɗin nan me Buhari ya sauka a kai?
Ana ganin maganar haɓaka tattalin arziki tana ɗaya daga cikin abin da take baiwa gwamnatin tarayya ciwon kai idan ka kwatanta da sauran waɗancan abubuwa guda biyu da ka zayyana. Baka gani wannan ba shine babban ƙalubale ba idan talaka cikinsa da yunwa, duk da an samar da wancan zaman lafiya amma kuma ba a sauƙaƙa masa hanyoyin da zai samu kayan masarufi da jin daɗin rayuwa yadda ya kamata ba?
To bari mu ɗauki Wannan magana tukunna da nake yi ta game da samun tsaro, mun samu zaman lafiya, yaƙi da cin hanci da rashawa, sannan kuma bayan haka da ƙoƙarin a gyara tattalin arzikin Najeriya. Ka san dai yanzu tun kusan wata ɗaya da ya wuce mun fita daga tunanin da muke na fargabar Najeriya za ta iya faɗawa wani hali na karayar tattalin arzikin da sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A ƙarƙashin mai girma shugaban Muhammadu Buhari sai Allah ya cire mu daga wannan, aka ce ba ta.